Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani.
To bari mu soma labaran daga can birnin tarayya, inda gwamnatin tarayya ta ayyana gobe Laraba 27 ga watan Satumba na shekarar 2023 a matsayin rahutu domin murnar zagayowar rana haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a bana. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakatare na ma'aikatar harkokin cikin gida, Dr. Oluwatoyin Akinlade, a madadin ministan harkokin cikin gida Honorable Olubunmi Tunji Ojo, ta taya murna ga dokacin al'ummar musulmi bisa zagayowar ranar ta bana. Ha kuma ya ja hankalin al'ummar musulmi akan su kasance masu ɗabbaka halaye na soyayya da haƙuri da kuma juriya, waɗanda suka kasance manyan ɗabi'u na manzon tsira sallallahu alaihi wasallama.
A wani labarin kuwa, ministan ƙwadago Simon Lalong ya ce tuni ya warware ɗaya daga cikin muhimman bukatun ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya. Don haka ya roƙi ƙungiyar ta dakatar da yajin aikin da take shirin yi. Da yake magana a daren jiya ta bakin mai magana da yawun ma'aikatarsa Olajide Oshundun, ministan ya ce an kuma samu nasarar sakin 'yan ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta NURTW da ke tsare kamar yadda ƙungiyar ta buƙata, inda ya alkawarin biyan sauran bukatunsu. To sai dai ga dukkanin alamu hakan bai wadatar da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ba, domin mambobinta sun kammala shirye-shiryen ganawa a yau Talata domin yanke shawara kan ko za a rufe harkokin tattalin arzikin ƙasar nan baki ɗaya. Ƙungiyar ta NLC ta ƙasa, a cikin wani sabon sanarwa da ta fitar na wani taron gaggawa mai ɗauke da sa hannun babban sakatarenta Emmanuel Ugboaja, ta yi kira ga dukkanin masu alaƙa da ita da su halarci muhimmin taron.
To ita kuwa Majalisar Dattawan Najeriya a yau za ta tantance mukaddashin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, Dr. Olayemi Cardoso, wanda da kuma waɗansu mutane guda huɗu da aka naɗa a matsayin mataimakan gwamnan bankin na CBN. Idan har aka tabbatar da naɗin, wanda aka tabbatar da cewar shugaba Bola Tinubu ya aike da sunayensu zuwa majalisar dattawa, za su kasance masu gudanar da harkokin babban bankin na ƙasa CBN, wanda zai kasance ƙarƙashin jagorancin Olayemi Cardoso, da wanda zai zama sabon gwamnan babban bankin na CBN. Majalisar dai da ke dawowa daga hutu na watanni 2 ta kuma shirya tsab domin tantance wasu ƙarin ministoci guda biyu da aka naɗa, da suka haɗar da Dr. Jamila Ibrahim da kuma wani mai suna Ayo Dele Olawande a yau Talata. Ofishin yaɗa labarai na shugaban majalisar dattawa dai, Sanata Opeyemi Bamidele, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a daren da ya gabata.
Mataimakin gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya garzaya gaban wata babbar kotun Akure, inda yake roƙonta ta dakatar da majalisar dokokin jihar da ka ci gaba da yunƙurin tsige shi. A ƙarar da ya shigar a gaban kotun a ranar Litinin, Mr. Lucky ya buƙaci kotun ba da umarnin dakatar da majalisar dokokin jihar da ka farawa ko kuma ci gaba da yunƙurin tsige shi da ka mukamin. Mataimakin gwamnan na nema a bayyana cewar majalisar ba ta da hurumin ci gaba da yunƙurin tsige shi saboda an tauye haƙƙinsa na jin bahasi. An zargi mataimakin gwamnan da rashin da'a a lokacin da yake riƙe da mukamin gwamna bayan hutun jinyar da gwamnan jihar ya tafi na kusan watanni 3.
To bari mu dawo birnin Dabo, inda majalisar dokoki ta jihar Kano ta tabbatar da cewar a jiya Litinin ta karɓo ta wasiƙa ta buƙatar tabbatar da ƙware-ƙwaren kasafin kuɗi na kuɗi da ya kai naira biliyan 58 daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da yake tabbatar da ƙware-ƙware karɓar buƙatar ƙware-ƙware kasafin kuɗin, shugaban majalisar dokokin jihar Kano Ismail Falgore ya ce buƙatar ta yi daidai da doka ta sashi na 121 ƙaramin kashi na a cikin baka da kuma ba cikin baka na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999. Ya kuma tabbatar da cewar a cikin wasikar gwamnan ya nuna matuƙar buƙatar cewar kare-karen kasafin kuɗin ya zama wajibi domin baiwa gwamnatinsa damar gudanar da ayyukan raya ƙasa daban-daban da kuma tabbatar da ganin an ba da fifiko ga waɗansu ayyuka da za su bunƙasa rayuwa al'umma. Daga nan ne kuma majalisar dokokin ta jihar Kano ta ɗage zamanta zuwa yau Talata.
A wani labarin kuwa, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana alhinin rasuwar Barista Halir Mai Gari, wanda ya taba zama shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, wanda ya rasu a daren jiya bayan da ya sha fama da jinya.
Gwamnan ya bayyana marigayin a matsayin jigo a fannin shari'a kuma shugaban al'umma wanda ya bada gudunmawa sosai wajen ci gaban al'ummarsa da kuma jihar Kano. Gwamnan yana miƙa ta'aziyarsa ga iyalansa da al'ummar Rimin Gado da jihar Kano baki ɗaya, yana mai addu'ar Allah Subhanahu Ta'ala ya sa ya huta. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature ya fitar, ta rawaito gwamnan na cewa marigayi Barista Mai Gari ya kasance mai goyon bayan jam'iyyar NNPP, wanda masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka yaba da gudunmuwar da suka bayar.
To a ɓangaren kiwon lafiya ko, gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da samun mutane 7,202 da suka kamu da cutar nan ta mashako da ake kira da diphtheria a turance, daga cikin mutane 11,587 da ake zargin sun kamu da cutar a faɗin ƙananan hukumomi 105 da ke cikin jihohi guda 17 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Gwamnatin tarayya ta kuma tabbatar da hakan ne cikin wata sanarwa da ma'aikatan lafiya ta tarayya da hukumar kiwon lafiya matakin farko har ma da hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta NCDC da sauran abokan haɗin gwiwa suka sanya wa hannu. Sanarwar ta ƙara da cewa yawancin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar sun kamu ne a jihohi irin na Kano, waɗanda ke da mutane akalla 6,185. Haka kuma sanarwar ta bayyana cewar mutane 5,299 daga cikin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ne tsakanin yara 'yan shekara 1 zuwa shekara 14. Haka sanarwar ta ƙara da cewa zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu sanadiyar cutar ta mashako ya kai 453, wanda ya kai kashi 6.3 cikin 100.
A nan kuma, hukumomin jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile-Ife sun sake fasalta tsarin kuɗin makaranta da ɗaliban jami'ar ke biya. Kakakin jami'ar Abiodun Olarewaju a wata sanarwa a ranar Litinin ya ce matakin ya biyo bayan ganawar da mahukuntan jami'ar suka yi da shugabannin ƙungiyar ɗalibai. Ya ce ga ɗaliban da suka dawo a fannin da ba na kimiyya ba, an rage kuɗin da ake biya na naira 89,200 zuwa naira 76,000, yayin da sabbin ɗalibai za su biya naira 131,000 saɓanin naira 151,200. Su kuma waɗanda ke ɓangaren kimiyya da fasaha, ɗalibai da ke dawowa za su biya naira 86,000 saɓanin naira 101,200, yayin da sabbin ɗalibai a ɓangaren za su biya naira 141,000 saɓanin naira 163,200. Ragewar kuɗin bai kai kashi 50 da shugabannin ɗaliban na jami'ar suka nema ba.
To shanin siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai mulki Abdullahi Umar Ganduje ya jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan aikin tsaftacewa tare da dawo da haƙar mai a yankin Ogoni. Ganduje dai ya yi wannan yabo ne a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke can birnin tarayya lokacin da babban mai riƙe da sarautar gargajiya na yankin Ogoni, Sarki Lenu Tsaro Ibara, ya kai masa ziyara ta ban girma. Sarki Ibara dai ya yi nuni da cewar wannan mataki ne da ya dace na tsabtace yankin, saboda tsabtace muhalli ya kasance mafi mahimmanci ga al'ummarsa saboda illar da suke fuskanta daga yankin na Ogoni sakamakon malalar mai. Basarakin ya bayyana cewar ya je sakatariyar jam'iyyar APC ne da ke birnin tarayya domin ya samu sanayya da Ganduje, shugaban jam'iyyar, wanda yake yaba masa sosai akan ayyukansa. Ya kuma miƙa wasiƙar taya murna a hukumance ta musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga da mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Musulmi Alhaji Abubakar na uku CFR MNI na farin cikin gayyatar daukacin al'ummar musulmi zuwa taron buɗe babban masallacin Juma'a na Gaya a masarautar Gaya da ke jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Gaya Alhaji Ali Ibrahim Abdulkadir Gaya. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kulawar mai masaukin baki Ahmed T Abdullahi, shugaban ƙaramar hukumar Gaya, wanda za a gudanar a ranar Juma'a 29 ga watan Satumbar shekarar 2023, wanda ya daidai da 14 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta na da shekara 1445, da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a da ke masarautar Gaya. Allah Ubangiji ya bada ikon halarta, amin summa amin.
Oyoyo da dattijan kirki Gawuna da Gara na matasan Kano kwata. Honorable Inuwa Zangina ɗan gada ke cewa Allah ya yi da ya gari ya waye.
Nasarar Gawuna da Garo ta tabbata a Kano. Shi kenan, babu sauran hamburin hayamu. Rayuka da dukiyoyin al'ummar Kanawan Dabo ta kuɓuta daga hannun 'yan cika take. Gawuna da Garo kainuwa ce da shan Allah. Farfajiyar wanzar da adalci, ayyukan raye ƙasa, gina ɗan adam, bunƙasa kasuwancin Kano, babu rusau da ruguzau. Saƙon taya murna na nasarar da aka samu a kotu ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki da kafatanin al'ummar Kanawan Dabo. Wannan saƙon taya murnar samun nasara a kotun ne ta Gawuna da Garo daga shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano ta Arewa kuma shugaban ƙaramar hukumar Bagwai, Honorable Inuwa Zangina Ɗangada.
A kotu Gwando ya yi bari.
Gawuna is coming. Murtala Sule Garo na zuwa.
A madadin shugaban ƙaramar hukumar Tofa, Honorable Nafiu Haruna Garba Yarimawa, yana mika saƙon murna ga Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo Kwamanda, wanda kotun karɓar ƙwararrafin zaɓen jihar Kano ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Godiya ga ilahirin ɗaukacin 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka ba da gudunmawarsu da addu'o'insu wurin samun wannan nasara. Da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da mataimakin shugaban majalisar dattawa kuma sanatan Kano ta Arewa, Honorable Barau I Jibrin Maliya. Wannan saƙon taya murna ne daga zababben shugaban ƙaramar hukumar Tofa, Honorable Lafiya Haruna Garba Yarimawa.
Barkamu da dawowa, mai sauraro na tare da Arewa Radio a labaranmu na barka da asuba. Za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Rasha na neman sake shiga hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a zaɓen da za a yi mata a matsayin wani muhimmin gwaji na matsayinta a duniya. An kore ta daga babbar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Afrilun da ya gabata bayan da dakarunta suka mamaye ƙasar Ukraine. To sai dai a yanzu jami'an diplomasiyyar Rasha na neman a sake zaɓen ƙasarsu a majalisar domin wani sabon wa'adin shekara 3. Za a kaɗa ƙuri'ar ne a wata mai zuwa. Jami'an diplomasiyyar Rasha sun ce Rasha na fatan sake dawowa da martabarta a ƙasashen duniya bayan da aka zarge ta da take haƙƙin ɗan adam a Ukraine da kuma cin iyakokinta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To nan gaba kaɗan a cikin labaran wasanni za a ji yadda ɗan wasa Osimhen, ɗan wasan sun Super Eagles, yana mai afuwa ga mai horaswa na ƙungiyar Napoli. Amma a ɓangaren na harkokin kasuwanci, sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin tarayya za ta bayyana rahoton bincike na babban bankin Najeriya CBN. A ranar 28 ga watan Yuli na shekarar 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon babban jami'in hukumar bayar da rahoto kan harkokin kuɗi na Najeriya mai suna Jim Obanze a matsayin mai bincike na musamman ga babban bankin na Najeriya CBN domin gudanar da bincike na musamman. Sai dai sakataren gwamnatin tarayya a wani taron manema labarai ya ce rahoton bincike na CBN zai bayyana yadda rashin shugabanci na gari ya jefa ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Ya bayyana cewa rahoton kuma zai baiwa 'yan Najeriya damar sanin hakikanin abin da ya faru da kuma yadda Najeriya ta kai ga halin da take ciki a yanzu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Victor Osimhen ya nemi afuwar mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli Rudi Garcia sakamakon bacin ran da ya nuna a wasan Serie A na ranar Lahadi a Bologna, wanda aka tashi wasa duk wace ƙungiya na nema. Osimhen ya samu damar jefa ƙwallo a ragar Napoli daga bugun daga kai sai mai tsaron raga, amma ƙoƙarin bai kai ga nasara ba. Daga nan ne aka yi canji da Giveon Simeon mai cikin mintuna 86. Osimhen mai cike da takaici bai ji daɗin hukuncin ba kuma ya nufi Garcia a lokacin da yake kan hanyarsa ta ficewa, amma rahotanni sun nuna cewa Osimhen ya nemi afuwa a cikin ɗakin canza kaya bayan da aka tashi daga wasa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To birnin Kanon Dabo da kuma Katsinan duk ana sa ran za a fuskanci ne rana akan ma'auni na 36, yayin da Bauchin Yakubu da kuma jihar Gombe ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi a kan ma'auni na 35, yayin da yanayin ka iya canzawa daga bisani. A kudancin Najeriya kuwa, Auka a jihar Anambra da Kalaba a Cross River ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida akan ma'auni 31, sai Ikeja a jihar Lagos da Abeokuta a jihar Ogun da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni 33. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Yawundi a ƙasar Kamaru da kuma Soweto a ƙasar Afirka ta Kudu ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni na 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 26 ga watan Satumba a shekarar 1992 ne wani jirgin rundunar sojin sama samfurin C-130 na Najeriya ya hatsari a Ejigbo kusa da Lagos jim kaɗan bayan tashinsa, inda ya ajala mutane 163 da ke cikinsa. Har ila yau a rana irin ta yau 26 ga watan Satumba a shekarar 1810 ne aka zartar da dokokin ƙasar Sweden, kuma aikin wani ɓangare ne na kundin tsarin mulkin na Sweden wanda ya tsara gadon dangin sarauta na Sweden. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 26 ga watan Satumba a shekarar 1914 ne aka kafa hukumar kasuwanci ta tarayya, wata hukuma ce mai zaman kanta ta gwamnati a Amurka wacce ke da alhakin kare haƙƙin masu sayan kayayyaki da kuma kasuwanci.
To labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 18 a unguwannin Jingau da kuma Makwarari da ke tsakiyar birnin Kano. Za mu kuma iya sauraron maimacin kanun labaran a yanzu yanzu, inda aka ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana gobe a matsayin ranar hutun Maulidi a bana. Majalisar Dattawa kuwa za ta tantance sabon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN da mataimakansa a yau. Jihar Kano ta zama kan gaba mafi yawan mutane da suka kamu da cutar nan ta mashako da ake kira da diphtheria, yayin da cutar ta yi ajalin mutane 453. A ƙetare, Rasha na neman take shiga kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan riga ba ta zauna lafiya ba, rinji ba su zama lafiya. Idan riga ba ta zauna lafiya ba, rinji ba su zama lafiya. Kar magana kenan a wannan rana ta Talata. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Kolawole Umoni ne tsara labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne.